Alhamdulillah, faɗa ya ƙare tsakanina da 'yan Nijar saboda mai girma shugaban ƙasa Tchiani ya turo min saƙo. Jama'a, ku saurari wannan muryar.
Ya ne da dama da ku. To sannu Aminu. Aminu, ya koten naka? Ya Nigeria? Ya fami? Allah da Annabi Aminu, biran fara magarba ta barka da sunan na Yusufu ne. Kuma ni ne mai kama Tchiani cikin abubuwan da yake yi na iko wannan kuke faɗa ko. Do Allah Aminu, do Allah ina ma wannan abu da muryar da maganan Tchiani nake yi. Ya ce ma magana da ke danga mai gida ce na ci abinci ma yanzu haka. So do Allah Aminu, kai wa Allah, kai wa Annabi, wannan faɗan da kun ka ɗauko Nigeria Nigeria ai duk ɗaya na. Duk ɗaya na. Wannan yaran da duk suka yi suna dora zagin ka fisa kwant daga gari, wallahi duk ɗiyan iska ne. Wallahi duk mu maganan Niger ba alfahari muke da su ba Aminu. Tchiani ya ce duk Allah na yi magana da kai a matsayin wanda ke kama mar aiki. To Allah Aminu, kai wa Allah Aminu, kai wa Annabi, kai haƙuri, kai mutumin kirki ne. Kana taimako mutane da abubuwa da dama, kote ɗinka duk sun yaba abin da kake yi a kote naka. To Allah da Annabi Aminu, kai haƙuri. Wallahi duk ɗiyan da sun kai ma wa'ina, wallahi duk ɗiyan iska ne. Wallahi mun maganan gurin ba an fa mu ma ba wani alfahari muke da su, don ko cikin Niger din ba zama suke yi cikin Niger din ba. Wannan ƙaton nan ba su dake zagin ka. Wallahi ka ci yanda ya ci mutuncin Tchiani ko a baya ba mu san abin da yake yi wallahi. To Allah da Annabi Aminu, muna roƙon ka Allah da Annabi, kai wa Allah, kai wa Annabi, kai haƙuri. Kai haƙuri. Duk wa gadiyan da sun ka zagin ka ga media, wallahi duk ɗiyan iska na. Wallahi ko cikin Niger nan ba alfahari muka yi da su ba. Tchiani ya ce a baka haƙuri don gashi can ma mai gidan na haska maka shi ka gani. Wallahi mai gida ne ke cin abinci gashi can gefe, ya ce duk Allah Aminu, kai haƙuri. Shi yana ma son ka zo ka ishe shi, ka kamashe shi ga Niger domin a zauna a tattauna. Don Allah don Annabi Aminu, kai haƙuri, don Allah kai haƙuri Aminu, kai haƙuri, a barwa gabu don Allah. Mu ɗiyan Niger na ainihin ɗiyan Niger, duk ɗiyan Niger na arziki wallahi ba shi wannan rigima da kai Aminu. To Allah ka bari tsakanin Niger Nigeria ai du abu ɗaya na, duk abu ɗaya na. Don Allah Aminu, kai haƙuri.
To, faɗa ya ƙare, faɗa ya ƙare. Mai girma shugaban ƙasa mai daraja na ɗaya Tchiani ya turo mai magana da yawun shi, saboda lokacin da yake magana ya ce mun Tchiani yana gefe yana cin tuwo ne. Shi yasa ya wakilta shi yayi magana, kuma Tchiani ya tabbatar waɗannan yaran da suke zagi na duka ɗiyan asara ne. Tchiani ne ya faɗa. Sannan Nijar ba ta alfahari da ku, kuma duka ba kwa zama a gari, duk neman ku suke, ashe kuma sun ci uwarku. To insha Allah tun da dai shugaban ƙasa har ya ce a ban haƙuri, ya ce duk ɗan halak a Nijar ba zai iya zagi na ba, ya san ku ɗiyan asara ne. To insha Allah ba zan sake magana akan Nijar ba, wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Eh, sannan iyaye da mata, iyaye da duk wani mutum mai daraja da malamai na Nijar wanda abubuwan da na faɗa na jam'u ba su ji daɗi ba, ni Aminu J Tambo ina ba da haƙuri. Na janye kalamai na akan Nijar saboda Tchiani ya bani haƙuri kuma na haƙura, saboda Tchiani shugaban ƙasa ne, dole mu mutunta shi, tunda har ya iya neman namba na yasa aka mun magana aka bani haƙuri, ya tabbatar mun masu zagi na duka ɗiyan asara ne. To na yafe muku, na yafe wa Tchiani. Insha Allahu za mu yi iya abin da za mu yi domin mu gan Allah da an ƙara samun haɗin kai tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce. Duk wani wanda yake ƙoƙarin ya haddasa mana fitina tsakanin Nijar da Najeriya sai ya ci uwarsa. Kuma insha Allahu a 'yan wasan Hausan mu a gobe gobe za su fara shigowa Nijar insha Allahu domin gabatar da wasa. 'Yan Nijar, ku shirya. 'Yan Hausa fim gaba ɗaya zuwa gobe jibi suna hanya za su shigo a musu kyakkyawan tarba da ya kamata insha Allahu. Na gode jama'an Nijar, ni da ku wassalam, ba zan sake magana akan ku ba. An bani haƙuri kuma na haƙura.
Wai jama'a kuwa duk duniya kuwa akwai yanzu, a yanzu kuwa akwai waɗanda suke jin daɗin yaƙin nan irin Sudan? Duk duniya kuwa akwai wanda yaƙin nan ya yi musu rana irin Sudan kuwa? Ko irin da take yaƙar wa'annan Turawan da ƙasar mamaya da kuma munafukan ƙasashen Larabawan nan, da irin nasarar da take samu, wallahi ko su ba sa jin na ba sa farin ciki kamar Sudan. Wai jama'a, yanzu kun san manya-manyan garuruwan da 'yan ta'addan nan suka ƙwace? 'Yan ta'addan nan suka ƙwace, waɗanda suka dinga kashe mutane, wanda za su zo wulaya gari babba state su karɓa, su haɗa mutanen gari su kashe, wanda a cikin bidiyoyinmu na baya mun kawo muku bidiyon Abululu, mun kawo muku bidiyon Abululu wanda shi shi kaɗai sai da ya kashe mutum 2,000, 2,000, wanda kuma muka kawo muku bidiyon wanda ma'aifiyar suke cewa bai isa ba, tana so ya timma shi ya kai mutum 50,000. Mun kawo muku bidiyon yadda lokacin da 'yan ta'addan nan, daidai lokacin da ba a ɗaukewa munafukan ƙasashen Larabawa nan da suke ba su makamai, suke ba 'yan ta'addan nan makamai, suke mamaya saboda zinari, suke mamaya, suke komai, lokacin da suke ba su yadda suka so su fi ƙarfi, sai da ma suka fi ƙarfin gwamnatin Sudan, wanda Sudan babu irin kukan da bata yi ba akan cewa a gayawa wato Dubai da sauran ƙasashe su daina ba su taimako, saboda wannan taimakon shine yasa gwamnatin Sudan ta kasa samun nasara.
Ai wallahi ana fara faɗan nan lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta fara ragargazar su, yaƙin ya zo har cikin gidansu, su ma su ji irin abin da 'yan Sudan suke ji. Wallahi daga wannan lokacin wa'annan 'yan ta'addan suka daina samun makamai, suka daina samun taimako daga hannun munafukan ƙasashen Larabawan nan. To daga nan kuma gwamnatin Sudan ita kuma ta baza, kuma sannan gwamnatin a Iran ɗin ta taimaka da gwamnatin Sudan ita ma makamai, nan ma suka baza suka kusa. Yanzu Fashir, Niyala, sauran garuruwan nan, Jalinge, sauran garuruwan nan da suke wannan gurin, Jinaina, sauran garuruwan nan da ƙauyukan nan ga baki ɗaya, na gaya muku, yanda kuka san yankan rago haka ake bi ake feɗa wa'annan 'yan ta'addan. Haka ake bi ake feɗa da ama, ake dugu-dugu da su, ake gada-gada da su, ake yugu-yugu da su, haka ake bi ake daga-daga da su. A yanzu haka an kai su bakin bodar Junub Sudan da bakin bodar Central Africa da bakin bodar Chadi. Yanzu wannan taimakon da wannan ƙarfin babu, kuma gwamnatin Sudan ƙara kutsawa take yi. A cikin 'yan kwanakin nan shugaban ƙasar Sudan, wato Burhan, sai da ya sauka har a cikin Niyala, wannan garin da aka kashe sama da mutum 50,000, wanda mutum ɗaya sai da ya kashe mutum 2,000, wanda 'yan uwansa ne, civilian kawai. Saboda mi? Saboda sun goya gwamnatin Sudan baya. To duk duniya a yanzu ba wanda suke jin daɗin yaƙin nan irin Sudan. Duk duniya a yanzu. Shi yasa a yanzu duk wani kira da Sudan ta yi da gudu suke karɓa, saboda yanzu waɗanda suke bada taimakon su ma ta kan suke yi. Faɗan ya zo har cikin gidan. Waɗanda suke ba su jiragen suke ɗauko sojojin haya su zo su sa musu, su ba su makamai, a zo a yi ta kashe ƙasa saboda arziki, a yi ta kaza, a yi ta kaza, babu. Yanzu ba su da gari ko ɗaya a Sudan. Dama ina suka karɓa? Junub Sudan ne, aya yankin Darfur ne, nan ne suka karɓa daidai lokacin da aka fafaka su, suka bar, wato suka ba aka tataka su, aka mai da su yankin Sudan, irin su Fashir, irin su Niyala, irin su Jalinge, irin su Jinaina da dai su duk inda sauran garuruwan nan suka koma. To yanzu nan din ji ake bi ake ana fede su. Yanzu ga baki ɗaya an kai su bango. Sojojin Sudan bin suke da hannu suna kama su suna saranda. Na rantse da Allah, duk duniya a yanzu ba wanda yake jin daɗin faɗan nan, ba wanda yake jin daɗin nasarar da Jamhuriyar Musulunci take yi irin Sudan, babu shi. Saboda ku ci gaba da ta su addu'a. Sannan kuma Sudan ta raba kafa da duk wasu ƙasashen Turawa, ta raba kafa da duk wasu munafikan Larabawa, ta raba kafa da kowa, ta kama Jamhuriyar Musulunci. Kai wallahi ko a ko a so sai ta zama warfawa fa. Wallahi sai ta zama jamhuriyar musuluncin ta duniya gabaki ɗaya, ko a ki ko a so. A yanzu haka a ci gaba da addu'a.
Idan akwai kayan aiki ingantattu, ni na da cewa ɗan Kannywood duk yadda ake yin fim da zai kai kowane level a duniya, shi ma zai yi. Ba ƙarya ba ne, saboda akwai mutanen da a kankin kansu sun je sun yi karatun nan.